Yake Allah ya sa abin a jikin PDP yake. In Allah ya maido ta, in Allah ya so, wannan abubuwan da nake zanawa, cikin yadda Allah da hukuncin shi, dan ga Allah muka dogara, wannan abubuwa za su canza, canji na alheri, ba irin canji wannan na muni ba, canji na kunci, canji na rashin tsaro, ya canji na yunwa, canji na rashin aikin yi, canji na rashin noma, canji na rashin takin zamani, canji na rashin barin gidan mu ka da. To jama'a, haɗin kanmu shi ne zai muna maganin ma'ana wanda nake zana. Masu jawabai gabana duk sun faɗi. Wannan ya gwada muku jam'iyyar PDP na da zaratan mutane. Duk wanda suka yi jawabi nan sun jawo hankalinku a taƙaice, duk da ba ma lokacin hawan drum ba ne a yi kamfen. Amma ga yadda duk jama'an nan suka yi bayani, kowannen ku nan da akwai abin da zai tafi gida da shi akan cikin abubuwan da jama'a suka faɗi. To jama'a, ni kiran da nake gare ku, lokaci ya yi yanzu wanda za mu haɗa kawunan mu, mu ceci al'umma daga cikin halin da suke ciki. Al'ummar jihar Katsina, al'ummar Najeriya a yanzu ba su da wata jam'iyya mafita wadda aka gwada aka gani bata taɓa canza suna ba. Lemon nan ita ce ba taɓa canza ta ba. Lokacin da aka yi abin arziki da abin alheri, lokacin da aka san darajar sarakuna, malamai, 'yan kasuwa, 'yan makaranta, ma'aikatan gwamnati, guragu da masu ƙafa da makahi, sai lokacin jam'iyyar PDP. Mu ci gaba da addu'a, Allah ya ba mu nasarar nan daga jihar Katsina har zuwa tarayyar Najeriya ba.
Amin Allah.
Allah ya ji kan Malam Umar Musa Yar'adua da gafara. A lokacin shi aka yi ma jam'iyyar PDP da mulkin Najeriya foundation mai kyau. Lokacin shi aka kawo sulhu da afuwa ga 'yan Niger Delta da suke karya tattalin arzikin Najeriya ta hanyar fasa bututun mai, ko kuɗin shiga ba a samu. A yau Allah ya ji kan Malam Umar Musa Yar'adua da gafara. Wanda ke Port Harcourt, wanda ke Delta, wanda ke Cross River ya yi ɗan Katsina kwana cikin lahiya a kan sha'anin tsaro. Amma a lokacin Niger Delta kawai ake cewa ba zaman lahiya, ba a zuwa, tashin hankali yayi yawa. A yau abin da ake a Katsina ko maka tafi Niger Delta, abin da ake a arewacin Najeriya ko maka tafi jihohin kudu baki ɗaya. To muna fata Allah cikin yardar shi ya kawo canjin da zai mana wannan maganin wannan mugun tsaro da ya addabi dukkan Najeriya. Kowace shiya ta Najeriya akwai irin matsalar ta dame ta. Amma mu nan jihar Katsina mu muka fi kowa samun matsala, saboda shugaban ƙasa daga Katsina yake, ga gwamnan jiha, amma sai a wayi gari gwamnan jiha na cewa shi aikin tsaro ba nashi ba ne, ai ƙarƙashin shugaban ƙasa yake. Lokacin da Malam Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji kanshi, yake shugaban ƙasa, akwai wanda ya taɓa jin mai girma gwamnan Shehu ya ce aikin tsaro na shugaban ƙasa ne? Ba haɗa kai aka yi ba gwamnatin PDP ta tarayyar Najeriya da ta jihar Katsina aka yi wa mutane abin da ya kamata.
Kai da ruwa ya ci mu majigiri.
Shekara 7 a ce gwamnan Katsina na APC, shugaban ƙasa na APC, ba za su iya haɗa kai ba a hidda Katsina daga cikin matsalar da take.
A an
Sai dai a koma wannan tura ma wannan laihi, wannan tura ma wannan laihi. Ko da yake dama ita gwamnatin APC ko iska ya buga mara daɗi za su ce mulkin jam'iyyar PDP ne na shekara.
Haka take majigiri uban yan banda.
Kun zo kun shekara 7 ana ba ku kuɗaɗe na al'umma, amma har yanzu wanda suke gida ba su ake ba kuɗin nan ba, amma kuka kuke da waɗanda suke gida shekara 7 sun ga mulki. To kamar da na ga Obasanjo ya rubuta, ya ce to ka ba 'yan APC gwamnatin Amerika za su lalata ta su rubuta suka wanda ya shekara 100 baya da mulkin Amerika. To haka ne, shekara 7 in aka ɗauki ƙaramar hukuma ɗaya a jihar Katsina, aka yi lissafi a cikin wata 79 da gwamnatin APC ta yi yanzu, yau kwana 499 ya rage mata ta tafi. So in ka lissafi ƙaramar hukuma ɗaya ma, ka ɗauki kowace a cikin jihar Katsina, ba wanda ba a ba sama da miliyan 70 a shekara a duk wata. Wannan wata 79 ka buga shi sau miliyan 70, za a Kowace local government ba ta kasa samun biliyan 5 da wani abu na naira. A cikin nan waye zai faɗi abin da aka yi na miliyan 500 a ƙaramar hukumar shi? Ƙananan hukumomi 34. Wannan ba babu kuɗin jiha. Lokacin Malam Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji kanshi, wanda duk ya shigo Katsina zai ga sakatariyar jiha gwamnatin Malam Umar Musa Yar'adua ta yi ta, wanda ma'aikatan jihar Katsina suke ciki. Za a ga Turai Yar'adua, Malam Umar Musa Yar'adua yi ta. Za a ga kwalta cikin gari wanda Malam Umar Musa Yar'adua yi. Za a ga hilin jirgin sama wanda alhazanmu ke tafiya Makka, Malam Umar Musa Yar'adua yi. Za a ga Umar Musa Yar'adua University, Malam Umar Musa Yar'adua yi.
Sun yi ƙahon soro.
Dr. Ibrahim Shehu Shema, in za ka shigo garin nan sai ka taka Ring Road ko daga ina ka hito. Barista Ibrahim Shehu Shema. Gidan gwamnati, Barista Ibrahim Shehu Shema.
Sun ga rawu.
Public Hospital, Ibrahim Shehu Shema. Harkar Stadium, Ibrahim Shehu.
Ta kare wallahi. Ya a kawai ta kare. La ilaha illallah.
Ka zo yanzu a nan cikin babban capital city na jihar Katsina, shine Katsina.
Sun yi rawun ƙohon soro.
Katsina mai albarka, wanda ita ce huskar ƙananan hukumomin 34 na jihar Katsina. Ka gaya mana aiki ɗaya wanda ya kwatankwacin Jami'ar Umaru Musa Yar'adua, ko ya kwatankwacin Ring Road, ko ya kwatankwacin airport, ko ya kwatankwacin Government House, ko ya kwatankwacin Wanda jam'iyyar APC ƙarƙashin Musa
Babu, babu wallahi. Babu. Babu.
To saboda haka lokaci ya da za mu farka.
Baccin kai da ruwa ya ci mu, baba 'yan mata.
Lokacin magana zai iya isarwa insha Allah.
Ya tun yaushe, tun yaushe, tun yaushe.
Yanzu ba Amma akwai bayanai wanda da yawa.
Ga Sanata Tsauri nan mai amfani.
Muna da tambaya 100 da muke son Masari ba mu ansa a jihar Katsina kawai.
Tsohon mai ran ƙarfe.
Tambaya 100, ansa 100.
Da kawai ke man polio.
Wani dutsen ma Bashir Tanimu ya yi wasu tambayoyi. Suna cikin garin nan, za mu hindo su 100 a ba mu ansa 100. In aka ba mu, to mun rage, ya rage mu 'yan jihar Katsina su ɗauki abin da za su ɗauka a cikin jihar.